Na ji Annabi ya taɓa faɗin wata magana, ya ƙule yana cewa inni la'alamu kalimatan. Annabi ya ce na san wata kalma, la ya ƙuluha abdun inda mautihi, babu ɗan adam da zai faɗa kalman nan a lokacin mutuwarsa, illa nafasa Allahu anhu kurbatahu, face na ɗaya Allah zai kawar mar da damuwarsa. Ba za ka mutu da damuwa ba in ka iya faɗan wannan kalma, ba za ka mutu da damuwa ba. Na biyu, ashraqa launuhu, launinsa zai haske, ba za ka mutu da duhun fuska ba. Na uku, wara'a ma ya surruhu, za ka ga abin da zai faranta ranka wanda baka taɓa gani ba a duniya. Kaga abu uku kenan. To akwai riwayar da ta zo ma da yake cewa wa inna jasadahu wa ruhahu la yajidani laha rauhan inda al, da ranka da gangan jikinka duka Allah zai ba su hutu kafin Allah ya fidda ranka. Saboda ka da ranka da jikinka babu wanda zai samu azabar fitar rai, Allah zai baka hutu. Sai Annabi ya ce wa kanat lahu nuran yawmal qiyama, kuma idan aka tashi, ana tashi daga kabari, fuskar ka haske za ta riƙa yi saboda kalma ɗaya kuro. To amma abin da ya sa ka ganni ina baƙin ciki, wallahi sai na manta in tambayi Annabi ya gaya min kalma. Na manta ga irin wannan kalma mai gara ɓasa, amma kuma har muka rabu da manzon Allah ban tambaye shi ba, gashi kuma manzon Allah ya rasu. Sai ce amma na sani ma mana'ani an as'alahu anha illa al-qudra alai. Wannan hukuncin Allah ne, Allah ya kaddara ba zan iya tambaya ba. Wannan abu in na tuna shi bakin ciki yana damuna, saboda ga falala da ke da wannan kalma. Sai Sayyidina Umar ya ce a hau inni la'alamu, na san amsan ai. Kaga Allah ya hutar da shi, na san kalma ai. Yace ma hiya, don Allah gaya mun. Kaga sai ya ce ai ba ma sai na gaya maka ba, yanzu kai kai tunani mana. La na'lamu kalimatan hiya a'zam min kalimatin amara biha ammahu Aba Talibin. Yanzu kana ganin akwai kalmar da za ta fi girma wanda Annabi a ce bai gaya ma babbansa Abu Talib ba kafin ya mutu? Ya ce wannan ita ce. Saboda haka ya sa Annabi ke gaya ma Abu Talib la ilaha illallah. Wallahi yana faɗa sai Abu Ubaida ya ce fahiya wallahi hiya, wallahi wannan ita ce wannan amsa shi ne kawai. Kaga na ji Annabi ya taɓa faɗin wata magana, ya ƙure yana cewa inni la'alamu kalimatan. Annabi ya ce na san wata kalma, la ya ƙuluha abdun inda mautihi, babu ɗan adam da zai faɗa kalman nan a lokacin mutuwarsa, illa nafasa Allahu anhu kurbatahu, face na ɗaya Allah zai kawar mar da damuwarsa. Ba za ka mutu da damuwa ba in ka iya faɗan wannan kalma, ba za ka mutu da damuwa ba. Na biyu, ashraqa launuhu, launinsa zai haske, ba za ka mutu da duhun fuska ba. Na uku, wara'a ma ya surruhu, za ka ga abin da zai faranta ranka wanda baka taɓa gani ba a duniya. Kaga abu uku kenan. To akwai riwayar da ta zo ma da yake cewa wa inna jasadahu wa ruhahu la yajidani laha rauhan inda al-maut, da ranka da gangan jikinka duka Allah zai ba su hutu kafin Allah ya fidda ranka. Saboda ka da ranka da jikinka babu wanda zai samu azabar fitar rai, Allah zai baka hutu. Sai Annabi ya ce wa kanat lahu nuran yawmal qiyama, kuma idan aka tashi, ana tashi daga kabari, fuskar ka haske za ta riƙa yi saboda kalma ɗaya kuro. To amma abin da ya sa ka ganni ina baƙin ciki, wallahi sai na manta in tambayi Annabi ya gaya min kalma. Na manta ga irin wannan kalma mai gara ɓasa, amma kuma har muka rabu da manzon Allah ban tambaye shi ba, gashi kuma manzon Allah ya rasu. Sai ce amma na sani ma mana'ani an as'alahu anha illa al-qudra alai. Wannan hukuncin Allah ne, Allah ya kaddara ba zan iya tambaya ba. To wannan abu in na tuna shi Bakin ciki yana damuna saboda ga falala da ke da wannan kalma. Sai Sayyidina Umar ya ce, a hau, inni la'alamu, na san amsan ai. Kaga Allah ya hutar da shi. Na san kalma ai. Yace, ma hiya? Don Allah gaya mun. Kala sai ya ce, ai ba ma sai na gaya maka ba, yanzu kai kai tunani mana. La na'lamu kalimatan hiya a'zam min kalimatin amara biha ammahu Aba Talibin. Yanzu kana ganin akwai kalmar da za ta fi girma wanda Annabi a ce bai gaya ma babbansa Abu Talib ba kafin ya mutu? Ya ce wannan ita ce. Saboda haka ya sa Annabi ke gaya ma Abu Talib la ilaha illallah. Wallahi yana faɗa sai Abu Ubaida ya ce, fahiya wallahi hiya, wallahi wannan ita ce wannan amsa shine kawai. Kaga na ji Annabi ya taɓa faɗin wata magana, ya ƙure yana cewa inni la'alamu kalimatan. Annabi ya ce na san wata kalma, la ya ƙuluha abdun inda mautihi, babu ɗan adam da zai faɗa kalman nan a lokacin mutuwarsa, illa na fasallahu anhu kurbatahu, face na ɗaya Allah zai kawar mar da damuwarsa, ba za ka mutu da damuwa ba. In ka iya faɗan wannan kalma, ba za ka mutu da damuwa ba. Na biyu, ashraqa launuhu, launinsa zai haske, ba za ka mutu da duhun fuska ba. Na uku, wara'a ma ya surruhu, za ka ga abin da zai faranta ranka wanda baka taɓa gani ba a duniya. Kaga abu uku kenan. To akwai riwayar da ta zo ma da yake cewa wa inna jasadahu wa ruhahu la yajidani laha rauhan inda al, da ranka da gangan jikinka duka Allah zai ba su hutu kafin Allah ya fidda ranka. Saboda ka da ranka da jikinka babu wanda zai samu azabar fitar rai, Allah zai baka hutu. Sai Annabi ya ce wa kanat lahu nuran yawmal qiyama, kuma idan aka tashi, ana tashi daga kabari, fuskar ka haske za ta riƙa yi saboda kalma ɗaya kurum. Ko amma abin da ya sa ka ganni ina baƙin ciki, wallahi sai na manta in tambayi Annabi ya gaya min kalma. Na manta ga irin wannan kalma mai gara ɓasa, amma kuma har muka rabu da manzon Allah ban tambaye shi ba, gashi kuma manzon Allah ya rasu. Sai ce amma na sani ma mana'ani an as'alahu anha illa al-qudra alai. Wannan hukuncin Allah ne, Allah ya kaddara ba zan iya tambaya ba. To wannan abu in na tuna shi bakin ciki yana damuna saboda ga falala da ke da wannan kalma. Sai Sayyidina Umar ya ce a hau, inni la'alamu, na san amsan ai. Kaga Allah ya hutar da shi. Na san kalma ai. Yace ma hiya? Don Allah gaya mun. Kala sai ya ce ai ba ma sai na gaya maka ba, yanzu kai kai tunani mana. La na'lamu kalimatan hiya a'zam min kalimatin amara biha ammahu Aba Talibin. Yanzu kana ganin akwai kalmar da za ta fi girma wanda Annabi a ce bai gaya ma babbansa Abu Talib ba kafin ya mutu? Ya ce wannan ita ce. Saboda haka ya sa Annabi ke gaya ma Abu Talib la ilaha illallah. Wallahi yana faɗa sai Abu Ubaida ya ce fahiya wallahi hiya, wallahi wannan ita ce wannan amsa shine kawai. Kaga.